Walawa Allah Jidda wanda zai share kukan kaddara ta sauka cikin gida, zo ki bar kuka mana Jidda.
Cin amana ba shi da kyau, wanda ya cuce ka ka nuna ramuwa ya fi dacewa, haka shi ne burin Jidda.
Ni sunana Hajiya Kwata 'yancinki wurin maza. Mu mata duk wani abu da kuka san namiji yana yi, mu ma za mu iya ninkin ba ninkin shi.
Cas.
Kada ku kuma ba wa namiji 'yancin ya mulke ku.
Wai a ce wai kamar yadda kuke yan uwa mata.
To.
Wai ku tsaya ku sakankance, wai ku ba wa namiji akalar ku.
Shi ma gudowa ya daga cikin maza.
Tun yaushe kan mage ya waye?
Madam, bring the cowrie tapu.
A wa ke menene zaki?
Wanka zan yi.
Kai kuma fa?
Ni toilet zan shiga.
To sai an biya ni. Kudin wanka ₦30. A ke kuma?
Eh.
Kudin ki.
Eh.
Kashi ya fi komai tsada. Saboda za ka yi kut sai an kwashe a baya. Kudin kashi ₦50 ne.
Akwai wahala sosai o.
Jama'a da dama sun daɗe suna yi wa rogo kallon kitse, amma kowa ya ga zabuwa to da zanenta ya ganta. Duk wanda ya rena tsayawar wata kuwa to ya hau ya gyara.
Wallahi ƙarya ne, Murtala, ƙarya ne.
In na zo da mata ga wai cewa nake share bakin ki ga tsaki na.
Daga kamfanin M Yari Production tare da haɗin gwiwar Naj Production suke gabatar muku da Ɗaya Tangan da Goma. Kallabi. Kallabi. Kallabi.
Ke yanzu ke kika daki soja har ya suma?
Dama ke ce wanda ake faɗa min cewa Nuruddin ya kawo mai gadi mace?
Dakata, ki sake kira na mai gadi.
Ba a faɗa miki ni ce mahaifiyar mai wannan gidan ba, ai zan shiga ciki ne.
Ni ke gani ba ni ba ni.
Sallallahu alaihi.
Sun daɗe suna yi wa maza kallon hadarin kaji, sun daɗe su ne wa maza kallon ‘yanci da ceto, hayyara ta tawai in ji mai mata tara.
Kuɗi zan tafi nema. Wallahi tallahi sai na zama kallabi tsakanin rauna.
Kallabi.
Kimensu kenan da ban fita na gani ba, haka za su cin miki ne ma su cin ma iyali na ko da bana gidan.
Ya haƙuri mana Alhaji, dan Allah ka rufa min asiri. Wallahi ne ma na fito yi.
Ke ɗaukan bindiga ta.
Kallabi.
Da duk abin da namiji zai yi, mace za ta yi. In dai aikin ƙarfi ne.
Ɗaya direbar tirela ce, ɗaya matukiyar Keke NAPEP wato a Daidaita Sahu, ɗaya mai gadi ce, ɗayar kuwa bakanikiyar mota ce. Cikin su wacce za ka zaɓa a matsayin matar aure?
Habiba ce matata.
Kai ko akwai shashasha.
Ko kunya ma har wani abin ya ni ko da kanka ne kai kayi wani abin an burgewa.
Wai margaba da Allah kina da hankali kin aukace ni.
Kallabi, labari Mudassir Bayani, tsara labari Yakubu M Kumo, shiryawa Suleiman Alaka, ɗaukar nauyi AS Giyadi, mataimakin mai bada umarni Nasir Ali Koki Shehu Jiha, bada umarni Mu'azzam Idi Yari.
Dama mijinki ne ko da shi kike zuwa unguwa ko?
Wallahi ba mijina ba ne, na rantse da Allah sato ne yayi.
Sato ki yayi? Sato ne. To ai shi ƙaramin barawo ne. Zuwa zaki yake haɗu da mu manyan barayi sai mu tafi tare.
Kallabi.
Kai ne Musa ko?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayi Yusuf. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yunƙurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina sona kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Amma daina son kowa a duniya.
To ki fara ƙina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila kuma zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi.
Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Saira.
Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na so ƙara yin wata magana, na kuma koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lahum wal muhsanatu minal wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
mu'minati
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda naga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Irin cutukan ka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makamai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci. Zan iya kashe mutum ba komai bane a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta ta ɓare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lansa akan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake ƙasar ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya bamu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in sai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu.
Our people. Commence.
Nisan kiwo. Nisan kiwo. Nisan kiwo. Nisan kiwo. Nisan kiwo. Nisan kiwo.
Kaka, ina baki labarin nan. Da yamma nan ba ki ga gudun da na sha ba.
Alaikum salam. Yaya haka? Ka shigo da kaman abin mamaki, menene?
Ah, Aminu ne na ji wai ya bi yarinyar nan 'yan birnin nan, ya bi tuwai sun tafi birni, kaka.
Ya je yin kaka?
Eh, wai ji ne kamar an ce babanta zai ba shi aiki kuma sun yi alkawarin aure tare.
Ƙarya ne wannan labari. Ƙarya ne. Bayan an ce ɓacewa suka yi.
Kin ga, ni fa kaka daga tusan zance na samu wannan maganar. Kuma kin san 'ya'yan attajiran nan na birni, daga sun ganka sai su nuna suna son ka. Daga ka amince sai su sa iyayensu su neman maka aiki. Kuma kin san Aminin nan ya ɗan yi karatu na zamani.
Haka ne?
Shi ne ya ta'allaka ga neman aiki amma ba sana'a ba.
To fa, an taɓa mata rabin ranta.
Maryam? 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 Maryam! Maryam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, dan Allah kar ki mutu. Maryam! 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 Maryam, dan Allah kar ki mutu kabir. Maryam, kar ki mutu ki bani ni kaɗai a wannan duniyar tamu. Maryam, dan Allah ki tashi. Maryam! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminu.
Aminu. Maryam. Alhamdulillah da Allah ya sa baki mutu ba. Allah na gode ma. Allah na gode ma.
Ashe da ka damu da ni haka sosai ban sani ba.
Lami.
Amadi.
Lafiya?
Amadi, don Allah, labarin da ka faɗa ɗazu akan Aminu, a ina ka samo shi?
Kin galami, labarin nan ba inda bai karaɗa cikin garin nan ba. Amma na lura labarin na ya ɗaga miki hankali. Na miki alƙawari in Allah ya yarda duk inda zan shiga zan shiga nemo miki gaskiyar labarin. Kin ji ko?
To, don Allah ka taimaka min.
Insha Allah, ki daina ɗaga hankalinki. Ba na so in ganki cikin tashin hankali, Lami.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke ta.
Allah taimake ka. Wannan shi ne abin da ya kawo mu. Kuma shi zargi ya zama dole. Shi ne muke zargi.
Allah ya taimake mai gari. Wannan magana haka take. Suwai ba yar gidan Malam Sambo, jikar Malam Mato. Ita ta tabbatar da wannan magana cewa abukarsa suka ɓace jiya da hantsi.
Allah ya taimake ka.
Kai Rulwanu.
Ranka daɗe.
To shaidu sun tabbata. Saboda haka ina umarninka ka fito masu da 'ya'yansu. Ko baka ji ba?
Allah ya taimake ka. Wallahi ranka daɗe, ban san komai game da al'amarin wannan yaran ba.
Ba na son wannan rantsa-rantsa da kake mun, ko ba zan yi aiki da ita ba. Ba haka da ka natsi ruwan nan hukunci ba, sai da na riga na sa bincike na kuma gamsu da abin da na ya zo min tukunna. Sannan ne wannan hukunci. Idan ka ƙi ka fito da yaran nan, to hukunci mai tsauri zai hau kanka. Na gama kenan.
Na ji abin da ya ce. Allah ya fito musu da 'ya'yansu. Fito musu da yaransu a taƙaice.
Lami, abin da kika tsira kenan, shegen tunani, kamar wacce aka aiko da mutuwa? Ai shi kenan sai ki ta yi.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
A ganin ka wace ce tafi dacewa ka aura a wannan duniyar tamu?
Wata duniya.
Na gano murmushin ki ne fasarawa.
Me ya kawo wannan magana kuma, Maryam?
Karki ce da ni mai
So nake in sani.
Ba ni da ruwa da babu alkawarin nan.
Idan ma kin sani, wani amfani da miki?
To gani ne daga ni sai kai a wannan duniyar tamu muka tsinci kanmu ni da kai. Sai dai mu auri junanmu kenan ni da kai.
Ba komai, mutuwa tana kan kowa. Inda amana kifi ba zai kirwa ba. Amma dai junan mu ne ta kulawa. Babu ɗagawa shi zo mu zauna a saba in har ana nan a tare.
Na faɗa ta sani na yi tunani. Wa zan zaɓa in na tuna da na yau alkawari ga kuma wanda muke tare.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
Kuka nake da idanuna yau na gaza ganewa.
Wace duniya?
Zuciyata kuma ta gama ruɗewa.
Wace duniya?
Na tunani duniya budurwar wawa mai ruɗawawa sai mu bi ta sannan a sannu kar mu je mu faɗa mai lalace.
Zuciyar abokiyar tafiyarka ta yi rauni mai yawa saboda ka sanya sarƙar soyayya ta tamke ta tamo. Don Allah ka taimaka ka kwance ta saboda ta sami 'yanci.
Maryam, ta yaya za a yi in warware ta alhali ban san ta yadda aka yi na ɗaure ta ba?
Idan ka ba ta ikon jan ragamar zuciyarka, hakan yana nufin ka kwance ta kenan. Don Allah ka taimaka ka kwance ta saboda ta sami 'yanci.
Garinmu yayi nisa mun yo nisan kiwo yaushe za mu dawo wata ba wata ba.
Nisan kiwo layar zana batan kutu'ar allura da zare a duba da hantsi ba.
Bakon lamari yanayin da ya sauya kamannin mu, nisan kiwo min yau ba je ba a ganin mu. Gari na ma yau ya zama bako a gare mu. A yau tun da mun zamto ɗaya sai mu riƙe junanmu. Lokaci kalilan amma gashi mun saba. Kuka muke yi ba zai agaje mu, yau gashi kamannin mu banban da na jinsin mu. Ko da ma an gamu ba a iya shaida mu, dan gashi juji ne ya zamo mahallin duniya abin al'ajabi ba zai kare ba. Ita dai idaniya ta gaza na zubar kwalla, haƙuri ya zama dole mun dangana gun Allah. Wannan ishara ce iko na jallalla, kadara ta riga fata ai ba makawa lala. Sharri kan mai shi ne zai koma ba wai ba. Garinmu yayi nisa mun yo nisan kiwo yaushe za mu dawo wata ba wata ba. Ashe za mu dawo mu yi soyayya wataran nisan kiwo sanadi ne kuma gasa innan. Shin yaushe za mu koma siffar mata asalin nan? Makwanci ya gagara mu kuma sannan siffar mata asali ta zama to ba ita ce ba.
Kuma wadda suke tare.
Aminu, a duniyan nan da muke ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu riƙi junanmu a matsayin abokan tarayyar rayuwa. Kai kanka ka san haka.
Haka ne, Maryam.
Yanzu kana nufin mun ɗau alƙawarin aure kenan?
Eh, mun kulla alƙawarin kenan.
Wata duniya yau na fada ta sani na yi tunani. Wa zan zaɓa in na tuna da na yau alƙawari ga kuma wadda muke tare.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
Kuka nake da idanuna yau na gaza ganewa.
Wace duniya?
Zuciyata kuma ta gama ruɗewa.
Wace duniya?
Na tunani duniya budurwar wawa mai ruɗa wawa sai mu bi ta sannan a sannu kar mu je mu faɗa mai lalace.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
Alkawari muka yi wa juna ba batu na rabewa.
Wace duniya?
Doya da tsanani mu dinga kulawa.
Wace duniya?
Mutuka raba soyayya mu dinga tunawa. Ina dubawa sai in ga kin yi min gizo kuma gashi ba ma tare.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
Zuciya ta ɗimoce sai in yi tozali da budurwa.
Wace duniya?
Kaddara ce ta haɗa mu ba mu da kowa.
Wace duniya?
Ba mu da dangi wata duniya ba kowa. Ba ni da kowa ke ce madubin dubawa ta tun daga mu a tare.
Wata duniya yau ya faɗa ta sa yana ta tunani. Wa zai zaɓa in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wadda suke tare.
Yau shekaru da dama ban ga wani mahaluki a nan karkarar da ya taka ba ya zo wannan kewayen ba. Yaro, anya lafiya ka zo nan kuwa?
To ni ma ban sani ba lafiya ce ta kawo ni ko ba lafiya ba. Amma a sani na ba lafiya ba ce ta kawo ni gidanka. Kuma bayanan da nake so in maka za ka iya ɗaukan su lafiya ce ta kawo ni. Abu kawai da nake so da kai shine ka bani amsosin tambayar da na tunkaro ka da su.
Yaro, gaggauta bayananka saboda shekaru sun ja, ba zan iya ɗaukan dogon labari da zaka bani ba.
A sani na mai gari ya baka wa'adi akan ka nemo mutanen da suka bata a gidan nan naka. Har yanzu ina suke baka nemo su ba?
Mai garin ne turo ka?
To haka kawai zan ɗauko kafa ta to gidanka?
Wallahi ni kaina tun daga ya kira ina ta neman sa a cikin gidan nan, babu inda ban duba, kuma har yanzu hankali na bai kwanta ba da ban gansu ba.
A gani na wannan gidan naka ba wani babban gida ba ne da za a ce mutane sun bata a ce ba a gansu ba. Anya Malam Ruwani ba layar zana ka ɗaura musu ba kuwa?
Dakata. Babu maganar layar zana. Sai dai a nan gidan kaga wannan isgar ba su ba, kowaye in ya taba zai kuma mafi kankantan abin da zai koma, kaga kiyashi sai zai koma kamar kiyashi.
Ban gane me kake nufi ba.
Wannan abun sun shigo nan gidan sun taɓa wannan abun sun koma ƙanana kamar kiyashi. Da haka ni ƙoƙarin neman su nake a gidan nan in dawo da su a litar na da.
Da haka ba su ba, kowa ya zai zo nan gidan, in dai wannan abin zai taɓa shi to zai koma haka. Wannan iska da kake gani, duk wani naman da duk komai da ke doron ƙasa, in dai zai zo nan, haka mafi ƙanƙantan ka za koma kamar kiyashi, dan ba ganin ka zai ba.
Aminu, da ni kaɗai ce a wannan rayuwar, da ban san inda zan sa kaina ba.
Saboda halin kaɗaici ko?
Ba don tunanin Alhaji da Hajiya ba. Da zan fi so mu ci gaba da kasancewa tare ni da kai mu kaɗai a cikin wannan duniyar tamu wata iri.
Babu tsangwama kenan.
Aminu, samari a garinmu da kan nace mu su riƙa nuna tsananin so da damuwarsu da ni. Amma sai in riƙa ganin shirmansu da rashin hankalinsu. Anya kuwa Aminu, abin da nake ji a cikin ruhina, kana jin sa?
Ta yaya za a yi mutum ya guji masoyar da bashi da tamkarta a duniyar da suka kaɗaita su kaɗai a cikinta?
Don Allah Aminu, kada ka guje ni watan wata rana.
Kai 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 kai! Me kake nufi?
Ani insha Allah ko iya haka na basu ma, yanzu na riga na san na gama da su.
Ba ka tunanin mutanen nan idan tsanan gurin za ka iya hallaka su hakan da kake?
Wannan kuma kai ta shafa, ni ina ruwana. Eh, abin da ka ji na faɗa shi na faɗa.
Idan ka hallaka su, ai ni ba kwanciyar hankali a garin nan. Za ka sani damuwa, zan ɗimauce.
Wannan kuma kai ta shafa.
Allah.
Na ga alama ba za ka fahimci abin da nake nufi ba.
Haka dan butar uba. To idan ka sare su ka nome su, ai ba ni ba zaman garin nan. Ga abin da mai gari ya saka a yagana.
Malam Mato.
Allah ya taimake ka.
Rulwanu Maharbi ya kawo muku wani cikakken bayani akan yaran nan?
Allah ya taimake ka. Mutumin na farka gaske ki fa a tsaye yake. Har yanzu fa ba labari. Ya ne hukunci ba kawai.
Gaskiya ne.
Hukuma ne na kawai.
Shakiyin duniya.
Yana shi ku.
Ba zan iya ci gaba da tafiyar nan ba, wallahi na gaji.
Ki daure mu je mu karasa. Zai fi ganin mu yana zaune. Idan ya tashi ba lalle ba ne ga mu. Ki daure, daure, daure mu je. Ki daure dai ki sauri mu karasa mu same shi saboda zai fi ganin mu a zaune. Idan ya tashi ba lalle ba ne ga mu.
Wallahi ba zan iya ci gaba da tafiyar nan ba, na gaji, Aminu.
Da dai kin daure dai.
Aminu, ƙishirwa.
Daure, daure, daure mu je. Daure, daure.
Asiri.
Ranka daɗe.
Ka ji abin da yaran nan ko?
Ai abin da maganar da Malam Mato ya faɗa, ita ya kamata a ɗau mataki da tsaura a kansa domin ya rena hukuma, yallaɓai.
Gaskiya kenan.
To in kuwa Rulwanu Maharbi bai fito da yaran nan ba, to ina tabbatar muku da cewar zan ɗauki mataki a kansa mai tsauri, ya san cewar hukunci ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne, Allah ya taimake. Gaskiya ne, Allah.
Wannan ai zancen banza ne.
Allah ya
Yaya za ka zo ka aikata laifi a kuma gano a yi ma nasiya a ce ka fito da abin nan cikin ɗan takaitaccen lokaci, sannan kuma ka zauna kana jiya mutane rai? Hukunci ƙarya ne? To sai na nuna mar ƙarya yake, sai na hukunta shi tukun.
Kaka?
Na'am.
Kin ga magana da nake gaya miki tana nema ta tabbata ko?
To, me ya faru?
Maganar Lami mana kaka. Ga Aminu ya tafi ya kidawa ya bi birnin sa ba amo ba labari.
Dan Allah.
Allah.
To kila ma ai rabonka ce.
Ai wannan haka yake kaka.
A?
Haka yake wannan.
Kaka! Kaka!
Na'am. Kaka! La ilaha illallah. Dakata, dakata, dakata. Hannu, hannu. Ya aka yi?
Aminu ya dawo. Wallahi tallahi ya dawo kaka. Tsaya idan ba.
Kaka ni ba abin yarinyar na ya fara bani mamaki. Anya yaron nan bai zautar da ita ba kuwa?
Ahmadi, tun da ka kasa ribatan yarinya, to ba ka da fasahan da za ka same ta. Mafi alheri a bar yarinyar nan ta auri wanda take so. Ko da yake ni na fi son ta da kai, amma tun da abin ya zo haka, ni kuma ba na son in mata auren dole.
Haɓa kaka, wace irin magana kike faɗa haka?
To ai abin da ka ji haka shi na ce.
To wallahi shikenan. Wallahi Aminu sai ya koma inda ya fito.
To.
Ai na san inda izgar take. Wallahi sai na je na ɗauka na nemi duk inda yake na shafa mar. Na ga ta yadda za su yi auren da ita.
Wannan yaro ko ya zautu.
Lafiya kalau. An zo lafiya.
Yawwa, kaka.
Na?
Daman ina so in riƙe wata alfarma a wurin.
To Allah ya sana.
Dan Allah kada ku yi wa Malam Lurwanu mahaifi komai. Domin ba laifinsa ba ne akan abin da ya faru.
Ke dai ƙyale wannan magana. Lamarin kawai sai dai abin da hukunci yayi. Ke dai Allah sai ku lafiya mai hoji.
Dan Allah kaka, ni ku daina ɓata min suna, sunana ba mai yoji ba, sunana Maryam. Yanzu idan ɗan birni suka zo nan kuna kirana da wannan sunan, ai ni sai in ji kunya.
To shi kenan na daina an ni sai kin dauna na faɗa ko.
Shikenan soyayya ba ni zan tafi. Allah ya kai ki lafiya. Amin amin, sai na dawo. Ko da kishi kike yi ne?
Ni dai sauka lafiya kwaila.
Lalle ku ne kuka ga rayuwa mafi ban mamaki a wannan duniyar tamu.
Ai ke dai wani abu ma na gaya miki da yi sai dai bayan auren mu.
Ko?
Ai wato wata rayuwa ce ta daban.
To tsaya. Wani darasi ka koyo a rayuwar can da kuka yi?
Ke dai kina da sha'awar musayan ilimi.
Kwarai da gaske. Ai shi mutum duk halin da ya tsinci kanshi a ciki, to ya dinga tunanin cewa darasi ya ɗauka a ciki.
Wato babu wani abu da na koya sama da jin kai ga ƙananan halittu da suke kewaye da mu. Abubuwan da muka fuskanta sun sanya min tsantseni da tausayi ga ƙananan halittu da Allah ya halitta suke kewaye da ɗan adam. Kuma ya zama dole mu rinka tsaftace muhallinmu muna kula da shi domin ba mu kaɗai muke rayuwa a doron duniya ba.
To amma kana tunawa da ni a waccan duniyar?
Ai wato waccan duniyar da kika gani ita tafi dacewa ma da masoya irin mu. Saboda mu biyu kacal, babu wani tsangwama, babu gaba.
Maryam ce.
Na sani.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya kalau.
Aminu, ni zan koma garin.
Mu je in taka miki.
Lami, na tafi.
To Allah ya kiyaye.
Na yi tunani wa zan zaɓa in na tuna da na yau alƙawari ga kuma wanda.
Aminu, yaushe za ka zo garinmu?
A gaskiya birni ya fi ƙarfi na yanzu. Dama can karatu ne kai ni. Yanzu kuma na riga na gama karatu, babu abin da zai sake mai da ni birni.
Aminu, idan da alƙawari, birni bai fi ƙarfinka ba.
Baki ji abin da masu magana suka ce bane? Suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akwashi fashewa za ta yi.
Yanzu kana nufin ka jingina alƙawarinmu ne?
Lallai muka gina ramu mai tafiya ta gina kai.
Walawa Allah jidda wanda zai share kukanmu, kaddara ta sauka cikin gida, zo ki bar kuka mana jidda.
Cin amana ba shi da kyau, wanda ya cuce ka ka nuna, ramuwa ya fi dacewa, haka shi ne burin Jidda.
Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana, taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka mu.
Tabbatai kun caje gidan nan, kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan, sannan daga ƙarshe ku ƙara mata gudu zuwa
Ni ba yaro bane a harkar nan. Na danne an kashe, na kashe an danne.
Kai abokin tafiya, dawa ta yi nama ƙwarai da gaske.
Hajiya.
Na gwalagwalai.
Kuɗi ta.
Allah da annabi ka
Kai kai baka za mu she. Babu fyaɗe a tafiyar mu.
Kai, ina ruwanka?
Shiru anya.
Gasko, ka kashe mu dan uwa.
Addinin da ƙabilanka da addinin babu wanda ya amince a aikata fashi.
Lafiya, na ga motar 'yan sanda ƙofar gidana.
Malam, kwantar da hankalinka.
To ina fa kwantar da hankali yaro.
Wayo baba!
Yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa, ai mun wannan rashin arziki. Lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci.
An yi tasarrafi kwana akan katin.
Ta shiga ta ɗiba ruwa, asuba ta yi.
Wahidi iya ko gaya ne ba miya.
Sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya.
Kaga kowa yana da zaɓi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa.
Don haka kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Sai abin da ka gane.
Zan canza ma, kai ya dace ka zama ku.
Wajen hajiya za ka sha mai kainuwa. Magida a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunanin idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai, shi sa muka kula shi a
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi akan ɗan baba mai kamar bako, ɗan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Salele?
Mari fa kika ce?
Yes. Will you marry me?
Kin san hannun mu fa hannu ne na manoma.
Ka samu wuta kawai.
Kana so ka kashe ni koko? You are directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Zan kore ku yanzu.
Sack them all.
Blessed with a beautiful and classy wife, having wealth and influence, a man surrounds himself with so much protocol. A cook, chauffeur, security guard, personal assistant, et al.
A guri fa za ku yi, Allah ya mayar.
Ah, baka nemi zaman lafiya ba fa. Samar, samar. Wannan kawai rashin hankali. Ka tashi mutum kuma ka rubuce shi, ka hana shi magana.
Ladan Noma.
A 1845 je Ingila. Baba ne ya kashi baban ka bi kashi.
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gwauro ne ni, IME ba talo. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma. Faded Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Zaɓi ki darje ki na janje ki zaɓe na gari. Ni special driver ki, ni ke janki a mota ki, na kai ki duka inda za ki, ni ke da koki.
Okay.
Madam zuciya na saki, soko zuciya daga baki, dukkan rayuwa na baki ke je zabi na.
It's good.
Ima na yi kundin bala zugin soye min bulala, na magiya dan Allah zo nai madalla zo. Akan san kina shiga tafki aikin da nake yi miki wanki, madam na daɗe ƙaunar ki tana yin ƙunana.
Wow!
A jawo na dube ko, ku dube ni ne koko, koko. Abincin madam har naku, ni ke baku shi yasa madam ke sona. Za ta yi aure na, ƙauna zuciya ta kulle. Ni ina jin jiki salele.
I wanna love you, Salele. I married you, Salele. I love you. Ina son ka, Salele. I love you.
Ladan Noma, starring The delectable Juliet Ibrahim, first time in a Kannywood movie, alongside Rabiu Damshi, Halima Atete, Rabiu Rikadawa, Mikael Ibn Hassan, Suleiman Bosho, Baban Chinedu, and others. Ladan Noma. Ladan Noma. Ladan Noma.
Yau zan nuna maka ni nake iko da kai, ba kai kake iko da ni. Sai na raba kanka.
Allah ya isa ban yafe miki ba. Yana cikin fushin Allah ya isa ban yafe.
Wannan ma ya zance ne a sauke wa mutum nauyi ya mutu, wallahi da Allah ya kawa zan kyanta a shana. Tashi da kowa.
Ladan Noma, an Uzi concept movie. Ladan Noma, written by Awal Yakasi. Co-produced by Nazir Danhajiya. Ladan Noma. Ladan Noma. Produced by Abba Miko Yakasi and directed by Mr. Dini.
Duk an ci amana da cin amana ƙarya ne.
My sweet.
Ladan Noma. Get set to crack your ribs again with this comic crapper.
Wata duniya yau na fada ta sani na yi tunani, wa zan zaba in na tuna da na yau alkawari ga kuma wanda muke tare. Wata duniya yau ya fada ta sa yana ta tunani, wa zai zaba in ya tuna da zaɓen alkawari ga kuma wanda suke tare. Kuka nake da idanuna, yau na gaza ganewa, zuciyata kuma ta gama rudewa. Ne tunani